Manchester United versus Brighton a gidan Manchester United. Shekara 3 kenan muna zuwa, har yanzu ba mu ga sakamako ba. To bari mu gani me za ku yi bana.
A zahirin gaskiya, kaga da ka fara min maganan nan, kaga ban yi wani dariya ba. In da ka duba labaran da muka yi a baya, ina maka dariya. Wasa da zan buga ranar Asabar ba mutunci, ba mutunci tsakanin da Brighton. Ba suna tunanin akan cewa suna ci ba, shekara 3 kenan ba suna mun gida da waje ba. Amma ka san cewa ranar Asabar da wasan da za buga ranar Asabar ba mutunci, ba mutunci kawai, musamman Da musamman da ka ce waya Old Trafford za buga Old Trafford.
Kuna ji, ba mutunci.
Ina irin abin da ke faruwa a lokacin sa Alex Ferguson, idan an shiga jan gidan nan ana ja ɓoye coach a gefe a lungu ɗaya. Abin zan ma coach nasu kenan ranar Asabar in Allah ya kai mu, zai ga abin mamaki. Zan prediction ka ce wasan na Okay, in faɗa maka kan cewa wato ina da garanti ne kawai, Brighton zan karya alƙadarin su, ƙwallon da suna mun da su daina yi.
Mu zo kan prediction ba. An ce suna daga cikin club ɗin da ake musu taken ba kwa ganin mutuncin manya a harkan ƙwallon ƙafa, domin a Ingila sun zama kamar igiyar kan hanya ake cewa ko mene, faɗi babba faɗi yaro. Suna ba ma manya wahala, musamman ma Manchester United.
A'a, kamar inda ka faɗa, suna ba mutane wahala. Ba su ba Liverpool wahala ba yi da ba su ba Liverpool ba, ga mu mun da mun cika ne su har gidan su an fi. Wato ga muka kan cewa mu yanzu fa muna daidai da kukun kowa. Mun bi Liverpool a gidanta, mun ci da a gidanmu. In sun zo Brighton zai ga abin mamaki, rashin kunyan su zai kare. Wasan mu tun a fesa za mu kara musu da shawon ƙwallon tun a fesa. Mun da muna da zukuna suna, muna da Bilyaminu, muna da Amad Diallo. Wato ina faɗa maka, wayannan sarakun da na faɗa maka nan, kowa ya sun fuskance shi, wallahi tallahi sai maganin shi. Da ana ce Arsenal suna defender, suna bai ga abin da su Amad Diallo su masu gefe da sauransu ba. An zo kan su Diya Bandai, bai ga abin da musu ba. An zo gurin su Cucurella, bai ga abin da musu ba. To don haka mu siraka za mu ba ma shayin kowa, ba ma shayin mu haɗu da kowa. Za mu ci Brighton ne kawai.
A wannan lokacin da ake buga wasa, mafi yawa suna ganin irin ƙoƙarin da Manchester suke idan aka zo babban wasa, amma da zaran an zo buga wasan da ba shi ne ake tsammani ba, kamar wanda za a kira ƙananan wasa kenan, sai kaga ko da dai a Ingila ba ƙarami ba babba, amma waɗannan wasanni irin su Brighton, Fulham da sauransu, ana musu kallon kamar cewa suna da ɗan rauni akan sauran manyan. To idan aka zo irin wannan wasan, Manchester United suna nuna kasawarsu. Biya kake gani?
Eh, in a baya an yi, a yanzu ba za yi ba. Ka fahimta ba? A baya an yi, amma yanzu ba wannan magana. Kowane wasa mun ɗauke shi akan cewa babba ne. In mun shiga kawai zan muka mu wuce ka ne kawai. Eh, kawai mu wuce, muka ya wuce. Ka fahimta ba? Don haka Brighton su shafa ma kansu ruwa. Wasan mu na ranar Asabar zan gama da Brighton. Ba wani shayi ba, ka daina sha abin da ni tun daga face up. Hey, ina ba ku albishir, masu buga NaijaBet, ku je ku buga NaijaBet 3-0. Wato ina son baka garanti ne ma tukuna. To sabon garanti na da Brighton kan ce zan ci Brighton 3-0 na za ci su.
Ba ruwana ba kan mutum ya zo ya tare ni akan hanya, shi ya faɗa.
Ni na faɗa a matsayin na ma maganin Manchester United. Na ce wasan mu 3-0 zan ci Brighton. In baka manta ba, prediction da na yi da wasan mu da Liverpool 2-1 ne. Wannan kuma na ce muka 3-0 ne zamu ci.
Ko da dai ba mu zo kan prediction ba, amma kayi. Yanzu zan sake tambayin ka a game da irin yadda 'yan ƙwallon ku suke ba da kafa, sai ga cewa wannan an sa shi a 11, wannan an sa shi a 7, kuma defender ne, wasu kuma striker ne. Mu rasa wane ne ma takamaimai dan ƙwallon da yake buga wa Manchester namba 2 ko namba 3, 11 ne ko 7 ne? Menene haka?
Kar ka damu, abin da ya faru shine muna dan samun matsaloli ne. Matsalolin ya faru ne tun daga defender. Amma albishir da zan faɗa maka, akwai mai adda ya dawo. Muna da mai adda, mai adda ya dawo daga injury.
Martinez ba shine mai addan mu kenan yi. Idan mai adda na defender nan, ba cewa komai, ko zai buga position nashi. Idan mai adda ya zo, ko zai buga position nashi.
Manchester yanzu sun fara kokari, wanda har hakan ya sa kuke jin karfi a jikinku cewa za ku iya yin wani abin kirki. Yanzu kana ganin wannan coach ɗin ya cancanta a cigaba da barin shi yana horarwa?
100%. Idan kana faɗa magana kan cewa yanzu mun fara kokari, that means ko a dama ba mu yi kokari ba kenan.
Haka muke gani.
Kar ka damu, a'a, idan ba kana gani, ka je na gani. Eh, ka je na gani. Kawai dai pattern din ne dama ban abin nan ba, amma yanzu ɗan ƙwallon mu sun adapting pattern. Ka ga abin da Cunha ya yi mana. Sesko, Benjamin Sesko da an sace within minti nawa, ka duba abin da ya masu Bandai control da passing da wasu abin nan. Da haka ni ba mu ƴan ƙwallon mu yanzu sun adapting, sun gano akan cewa eh, ga irin pattern namu, kowa ya iya sake jike buga ƙwallo.
Ka kira Cunha, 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 amma har yanzu ba mu taba ganin ya kunna wuta a Premier League ba.
A ina so in faɗa maka, ai dan ƙwallo a matsayin shi na lamba 10 ya ci ƙwallo, masu kwaɗayi ne suna ci ƙwallo ai. Masu kwaɗayi, shi Cunha shi damu shi ya providing assist ne ko ma ya abin nan, shi ba ruwan shi da wani maganar ci ƙwallo ba, maganar ci ƙwallon bai ma striker.
To, yan ƙwallon ku da kuka siya, tunda ka yi maganar striker, kun siyo strikoki, akwai Mbeumo, akwai Sesko da shi Cunha din a cikin su. Amma gabaki ɗayan su har yanzu ba mu ga komai a ƙasa ba.
Abin da yasa nake so in faɗa maka, na ce maka karka damu, idan ka je ka duba statistically, tun da an fara Premier League nan, ba samu club da suka creating goals chance kamar Manchester United ba. Kawai dai damun ƙwallon ya ki shiga raga. Ka je ka duba statistically, ba wanda ya creating goal chances kamar Manchester United. Ƙwallon ne kawai ya ki shiga raga, saboda mene? Ba adapting ba. Amma yanzu ƴan ƙwallon sun fara gano matsalolin namu. Da haka karka damu, idan maganar ƙwallo ne, kowa zai ga ya ci, kowa zai ci ƙwallo. Best three ɗin nan, Cunha, Benjamin Sesko, Mbeumo, ina tabbatar maka kafin a je ƙarshe zai zama to a line top na scorers. Kowa zai ringa ci ƙwallo kawai. Saboda mene? Muna da baba, muna da Dan Audu, Baba Audu. Ka san wa Baba Audu? In ga an ce maka Baba Audu, kuma ya iya Bruno Fernandes kenan. Eh, shine Baba Audu.
Ok, Bruno shi ne Baba
Shine Baba Audu. Mai raba wa kowa aiki kenan.
Ba za ka kulle mun ciki ba. Daga ƙarshe, me prediction ɗinka da wannan wasan?
Wasan mu tsakani na da Brighton, zan ci su daga fesa 3-0 ne.
3-0.
3-0 zan ci Brighton.
To, Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.